Menene wai gundarin aikin bankin Najeriya ne CBN da wa ake ta samun wannan baraka?
To, banki dai ko ina a duniya ayyukansa guda uku ne. Ya zama shi ne ke yi ma sauran bankunonin da ke Najeriya ma zaman kansu, shi ne ogansu, shi ne jagoransu, shi ke kula da su, shi ke dawo da su kan hanya idan sun kauce, kuma shi ne ke ajiye masu kuɗinsu. In banki ya anshi kuɗi hannun mutane, sai kuma ya kawo kuɗin a banki, wato shi ne bankin bankuna. Shi ke kare rayuwar sauran bankuna kada bankuna su kare. Su ke sa ido akan yadda ake harka ta bankuna. Na farko kenan. Na biyu kuma, su ne bankin gwamnati, su ke ajiye mu gwamnati kuɗi, kuma su ne idon gwamnati a harkar kuɗi a duniya. Su ke kula da yadda ake harka ta safarar kuɗi da gudanar da kuɗi da gudanar da kasuwancin kuɗi a duniya, yadda za su kare darajar kuɗinmu. Su ne ke da hakkin kare daraja ta naira, kada su bari ta kaskanta, kada ka bari su bari ta wulaƙanta, kada su bari ta zama ba ta da wani tasiri. Wannan shine aikin Babban Bankin Najeriya. Amma sai aka farka yanzu Babban Bankin Najeriya, musamman a ƙarƙashin APC, wasu ka san Babban Bankin Najeriya na ba da kwangilar gyaran secondary school, kuma sai ga an ba da wai miliyan 270 a gyara secondary school. Guda nawa za ka gina da wannan kuɗin? Sai ka ga Babban Bankin Najeriya ya ba da bashi na noma, ina bankin manoma? Sai ga Babban Bankin Najeriya ya ba da bashin masana'antu, ina bankin masana'antu? Sai ga Babban Bankin Najeriya ya zana ba da gurbin nemo ilimi, ina ma'aikatan ilimi? Ina PTDF? Ina scholarship na federal government? Kai, sai ga Babban Bankin Najeriya na ba da bashin sawo gashi na a cuci maza, gashi na mata. Sai ga ana ba wani kamfani shafaffe da mai, wai a bashi dala miliyoyi daloli, wai zai sawo gashin mata na a cuci maza. Wannan babban bankin Najeriya yanzu ya taka rawa wajen karya Najeriya, wajen karya arzikin 'yan Najeriya. An farka ba kawai sai dai su gurza kuɗi. Yanzu Babban Bankin Najeriya sun baiwa gwamnatin Buhari triliyon 20 na bashi. Ba mu ga triliyon 20 ba. An ciwo bashin triliyon 41, mu dai ba mu gani ba. Sun ba da kwangilolin da nan da shekara 10 ba za a gama ba. Me ya haɗa Babban Bankin Najeriya da ilimi? Ga ma'aikatar ilimi, ga cibiyoyin ilimi daban-daban daban, sai ka ji sun ba da kwangila waccan university, sun ba da kwangila waccan polytechnic, sun ba da kwangila waccan haka. Sun koma 'yan kwangila. Ya kamata a canza Babban Bankin Najeriya, a sa mashi Babban Bankin Najeriya da kuma jagoran 'yan kwangilar gwamnatin Najeriya. Wannan shine sunansa. Amma ya tashi daga mahallinsa na Babban Bankin Najeriya ya koma banki na 'yan kwangila, banki wanda ke jiran gwamnati ta ce mashi tsalle, ya ce ranka yaɗe, kilomita nawa zan ci a sama in ne tsalle? Ruga, ranka yaɗe, kilomita nawa zan ci in na ruga? Maimakon a ce suke taka ma gwamnati birki, dan suna da hakkin idan aka ce za a yi kaza su ce a ranka yaɗe, in an yi zai shafi naira, in an yi zai shafi dala, in an yi zai shafi tattalin arzikin ƙasa. Ba su taɓa yi ba, ba su da wannan baki. Kar ka manta fa, shugaban wannan bankin Najeriya, saboda ya rena mutane, saboda rashin kunya, saboda arin a Najeriya, yana kan wannan kujerar fa ya fito yana neman shugaban ƙasar Najeriya. Wai har ya tafi kotu, wai na so kotu ta bashi dama ya riƙe wannan kujerar tashi kuma ya nemi mulkin Najeriya.
Shi Emefiele.
Emefiele, kana nan irin motocin da suke yawo da hotonsa ne yana neman shugaban ƙasa. In ba lalatar ƙasa irin Najeriya ba, in ba irin wannan jagorancin na Allah wadai ba, ya za a samu kana Babban Bankin Najeriya? Shi fa ake kai ma kayan zaɓe ya aji, shi ake kai ma ƙuri'un da ake danna ma 'yan zaɓe a aji, shi ake kai ma dukkan wasu kayan zaɓe ya aji. Ya fito ya ce yana son yi shugabancin ƙasar nan. Ina makoma kai wannan ajiya? Ina kayan zaɓen suke yanzu? INEC ta ce ta ɗauki, ta baya ta ragu.
To baka tunanin gwamnatin ta gamsu da haka, tunda da aka juya gwamnatin Buhari an yi sauye-sauye, amma shi ba a taɓa ofishi?
Yau ai akwai lokacin shugaban ƙasa ke cewa Emefiele na cikin babban matsalar Najeriya.
To ai bai canza shi.
Bai canza shi ba. Sai aka farka duk irin ɓannan da ake cewa Emefiele ya yi a lokacin Jonathan.
Sai aka farka mun tsammanin ba ce da shi kaɗai za a yi ba, ɗauri za a yi mai na tashin hankali, bincike shi za a yi bincike na ƙarshe, amma sai ga shi ya zama ɗan lele, shafaffe da mai, ɗan cikin gida, ba ka taɓuwa, mai tasiri a gwamnati, kowa na shakka taɓa ka, har ta kai ga ya zo ya sayi fom na neman shugaban ƙasar Najeriya, ya sayi motocin neman kamfen, har ya samu ƙarfin halin ya ɗauki lauya ya tafi kotu cewa gwamnati ta ba da kotu ta ba gwamnati umarni cewa yana iya neman shugaban ƙasa ba tare da ya sauka daga mulkinsa ba. Wannan abu wallahi sai Najeriya, abun har kunya yake bani wallahi, har kunya ke akwai ga wanda ya san kunya, amma akwai takaici ga wanda ya san takaici, kuma akwai abin Allah wadai a ciki ga wanda ke iya faɗan Allah wadai. Ni na faɗan Allah wadai wannan abu.